Najeriya, Kano, a saurara. Na farko ina so in fara godiya ga Allah, kuma mu gode wa dukkanin shugabanni na jam'iyyar PDP na ƙasa a ƙarƙashin shugabanta Prince Uche Secondus da duka shugabanni na kwamitoci, tun daga shi shugaba na caretaker wanda a watannin nan kusan ce shekarar nan gabaki ɗaya da shi da 'yan kwamitin suka yi ta aiki domin tabbatar da cewar jam'iyyar PDP ta ci gaba da rayuwa mai kyau a jihar Kano. Ina son godewa gwamnan Adamawa wanda shi ne shugaba na masu zaɓe, ya zo jihar Kano ya yi zaɓe na ward 1. Kuma gashi yau Allah ya sa an yi na jiha, kuma kwana biyu da suka wuce an yi ƙananan hukumomi. Saboda haka zaɓe a jihar Kano cikin yarda Allah yau 14 ga watan 12 shekara ta 2020 ya kammala tun daga ward har jiha a jihar Kano. Ina so in godewa kwamitoci, musamman sakatare wanda shi ma da shi aka yi wannan ayyuka tun wannan lokaci, da dukkanin 'yan kwamitinsa wanda aka yi zaɓuɓɓukan nan aka samu nasara. A nan a madadin mu gabaki ɗaya nake son in taya shugabanni murna da kuma yi musu fatan alheri da addu'a Allah ya sa yadda aka zaɓe su yau lafiya, aka rantsar da su lafiya, Allah ya sa su gama lafiya ba tare da sun ba kansu kunya ko sun ba mu kunya ba. Kuma ina son jawo hankali na mutane wanda suka nuna sha'awa, aka ce da su su haƙura, da ma wanda ba su nuna sha'awa ba, su yi haƙuri. Abubuwan da yawa sai dai mu yi addu'a Allah ya ba mu rai da lafiya. Wata rana a irin wannan lokaci na tabbata bikin wasu ma za mu zo mu yi a wannan guri ko a wannan. Saboda haka nake son a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya yanda yake jam'iyyar PDP za ta ci gaba da samun nasara a jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya, domin wa'annan miyagun shugabanni wanda suke wannan jiha Allah yi mana maganin su. Ina so in jawo hankalinku gabaki ɗaya da cewar a ci gaba da aiki, a ci gaba da haɗa kai a kowace ward, a kowane gida, a kowace unguwa. Ku ci gaba da tuntuɓar mutane, mutane masu daraja wanda za su zo su taimaka mana a kawo canji na alheri a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. A nan muna godiya ƙwarai da gaske da dukkanin jagorori na ƙananan hukumomi, da jagorori na jiha, da jagorori na ward. Kuma muna godiya ga dukkanin mata da suke Kwankwasiya da ma 'yan kishin ƙasa da suke jihar Kano gabaki ɗaya. Ina matasa! Matasa, muna yi muku godiya. Matasa, muna kira a gare ku, ku je ku tsaya ku jajirce. Aiki yau an sa foundation. Cikin yardar Allah muna sa rai wannan jam'iyya tamu ta ci gaba da haɓaka a wannan jiha da ma Najeriya. Ina fata yadda kuka zo nan lafiya, yadda muka zo nan lafiya ga baki ɗaya, Allah ya kai mu gidajenmu lafiya, Allah ya ba da lafiya.
Da zaman lafiya. Kafin in zauna, ina so in gode wa dukkanin jami'an tsaro da masu kaki da waɗanda suke ba sa sa kayan sarki. Kuma musamman ina so in gode wa hukumar zaɓe, wanda duka ga su nan manya-manyan shugabanni waɗanda suke da jiha waɗanda suka zo. A nan nake son gode wa 'yan jarida, tun daga 'yan social media, Kwankwasiya reporters, da gidajen rediyo da talabijin da jaridu da dukkanin wanda yake riƙe da kyamara a nan, wanda yake haskawa duniya tana gani irin wannan taro da muke a wannan guri. PDP! Jama'a, assalamu alaikum.